To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu shahararren mawaƙin Kannywood ɗin nan mai suna Ado Gwanja ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya sa Allah ya ji ƙanku shahidanmu. Ita dai wannan sabuwar waƙa da Ado Gwanja ya saki, ya sake ta ne bayan an tare Hausawa an kashe su a jihar Edo, inda ya fito ya yi waƙar ta'aziyya, sannan kuma ya kira ga gwamnatin Najeriya lalle ta fito ta ɗauki mummunan mataki akan wa'innan mutanen 'yan kudu wa'inda suka kashe Hausawa. Domin idan ba ku manta ba, ita dai wannan kisan gilla da ake ma Hausawa ba yanzu ne farko ba, sama da shekaru 30 lalle an saba ma Hausawa irin wannan kisan gillan, wanda sai ka ga mu nan a arewacin Najeriya babu wani Bahaushe da zai kama wata ɗan ƙabila ɗan kudu ya kashe, ko Bayarabe ko Inyamuri ko Bazabarme ko dai wata ƙabila. Mu ko da wani lokaci Hausawa gurin mu a zauna lafiya. Duk inda za ka ji an kama mutum 10 an kashe, ko mutum 20 ko mutum 30, to da ka bincika za ka ga Hausawanmu ne. Kuma ko da wani lokaci da mun yi ƙoƙarin za mu tada rigima, za ka ji malaman addini sun ce lalle Musulunci bai ba da dama a tada rigima ba. Sannan kuma haka za ka ji 'yan uwa da abokan arziki lalle ba za su goyi bayan tada rigima ba. Haka kuma iyaye su ma za ka ga sun yi duk mai yiwuwa ba su so su ba su ga an tada rigima. Ko da wani lokaci sukan ce lalle duk wanda ya tada rigima lalle Allah ya la'ance shi. To dalilin da yasa kaga ko da wani lokaci idan an mana irin wannan abu, sai dai kawai a fito a yi surutun da za a yi, shikenan magana ya wuce. To amma lalle wa'innan mutane idan ba a nuna musu fa cewar lalle ba tsoron su muke ba, to lalle fa ba su taɓa barin mu mu zauna lafiya ba. Domin kisan gilla irin wannan ba yanzu ne aka fara yi ba. Na farko kaga banda kisan gilla da arna suke mana da kansu, hatta masu mulkin su na kudancin nan abin da ke faruwa kenan. Idan ba ku manta ba, ko a shekarun baya lokacin da gwamnatocin Najeriya suka ƙirƙiro hana acaɓa saboda tsabar son zuciya, domin wani kawai ya je ya aikata laifi sai laifin wani ya shafi wani, tunda kowa dai ya san yanzu sana'ar acaɓa sana'a ce mai zama da kanta, kuma duk wanda yake wannan sana'a kowa ya san talaka ne ba mai kuɗi ba. Kuma yau a rayuwar nan babu wanda yake so inda ra'ayin kansa ne ya fito a talaka, a'a, ya fito a ce ya fito shine mai mulki, kuma a mulkin ma ya zamanto shine shugaban ƙasa. To amma kaga abin da Allah ya kaddaro ma, dole ko kana so ko baka so dole shine za a yi. To amma mutanen ba su lura da haka, duk wanda ya riga ya samu dama Allah Allah yake kawai ya alƙawari ya samu dama ya wulaƙanta dan uwansa. Tunda aka ƙirƙiro hana acaɓa a Najeriya, haka aka dinga bin mutanen mu Hausawa ana kama su, ana kashewa, ana ƙwace mashinan su. Kuma irin wannan ƙabilancin kowa ya san an yi shi a jihar Lagos zamanin mulkin Bola Ahmed Tinubu. Hausawan mu waɗanda aka kashe yan acaɓa Allah ne kawai ya san iyakarsu sanadiyar hana acaɓa. Alhalin wannan hana acaɓa an fake da cewar wai yan ta'adda suna hawa mashinan acaɓa suna zuwa suna kai hare-hare suna kashe mutane. Alhalin kuma su 'yan ta'adda ba irin abin da ba sa shiga, suna shiga jirgin sama, suna shiga mota, sannan kuma suna hawa mashina, kuma suna tafiya ƙasa. Kuma a yau Najeriya idan ka ce duk wani abu ɗan ta'adda yake amfani da shi lalle za ka haramta shi, to ni na tabbatar ba za a ƙara rayuwa ba. Komai duniyar nan kuma sai an haramta shi. Domin dai yanzu a Najeriya sai ka ga yadda kake sayan babban waya ka buɗe kafafen sada zumunta, haka su ma wannan manya-manyan 'yan ta'adda haka suke su ma sai waya su buɗe kafafen sada zumunta su iskancin duk da suka ga dama. Ga sunan ana kallon su babu mai ɗaukar mataki a kansu. To amma in talakan Najeriya ne daidai da shawara idan ya fito kamar yadda Ado Gwanja ya yi wannan waƙa, ya fito ya wa gwamnati shawara, wani lokaci sai kaga an ce ai ma gwamnati rashin mutunci ko ba a da shi ba, sai ka cikin awa 24 duk inda yake za a binciko shi a kamo shi. Amma idan 'yan bindiga ne suka fito su zagi duk wanda suka ga dama, su kashe duk wanda suka ga dama, sannan su yi faifan bidiyo suna dukan mutane, kuma bacci suna dukan da su ce sai an ba da miliyan 50 ko miliyan 100, sai kaga babu wanda isa ya ja musu, daga talakawa har masu kuɗi har masu mulki. Haka wannan kuɗin za a ɗauka, in ma bashi ne wani lokaci za a ci bashi, dole a je a kai ma 'yan bindigan nan, domin wai ana neman sulhu da su kuma ana son a zauna lafiya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Assalamu alaikum masoyana maza da mata, sunana Ado Isa Gwanja kamar yadda kuka sani. A ‘yan uwana wayanda wannan al'amari ya faru da su, zan yi amfani da wannan dama in miƙa ta'aziyyata wa ‘yan uwa da abokan arziki arewawa da kuma ainihin masu ruwa da tsaki a cikin wannan issue ɗin da ya faru na Edo. Ina mai fatan Ubangiji Allah ya sa yadda wannan al'amari ya faru, Allah ya sa haka shine alkhairin, kuma yadda suka tafi shahidai muna taya su da murnar sun tafi shahidai. ‘Yan uwa, sai dai a yi kukan kewa. Sannan zan yi amfani da wannan dama in yi kira wa manya-manyan jami'an gwamnatinmu na arewa.
wajen cikin ladabi, cikin girmamawa. Ya kamata mu san da gwamnati, ya kamata mu san da iko, ya kamata mu san da isa, ya kamata mu san cewa lallai ƙuri'ar da muke ɗauka muna baku, mu ringa ganin amfaninta, ba sai irin waɗannan abubuwan sun taso ba. Ko da babu irin waɗannan abubuwan, ya kamata mu ringa ganin amfanin ƙuri'ar da muke bayarwa, saboda mu ma halittattu ne wanda Allah ya halitta. Kuma shi ɗan kudancin Najeriya, komai haukansa, komai gangancinsa, ya san cewa shi ma halittarsa aka yi, tunda ba a canza mai kama daga mu ba. Irin mu ɗaya, kamar mu ɗaya, kawai harshe ne ya bambanta. Wannan kuma dama Allah yakan yin gari, yakan zama shi ɗaya, kuma ka ji an ce gari banban. To, abin da nake so na yi amfani da shi a nan gurin na yi wannan maganar a kan shi ba wani abu ba ne. Wayannan mutanen da aka kashe mana a Edo, ya kamata 'yan arewa su san musulmai fa aka kashe, kuma masu azumi a baki. Kuma ko da aka ce an kashe su, an gansu da bindigu, an gansu da waye, da 'yan bijilanti. Dan bijilanti ai ya san bindigan mafarauci, ba sai an koya masa mecece bindigan mafarauci ba, tunda ba AK-47 ya gani ba. Kuma mai farauta an san shi da kare, sun gansu da karnuka. Ƙona su fa aka yi. Duk rashin imanin Bahaushe ya taɓa wa ɗan kudu haka? Shin a'a, matsalar mu kawai muna kallon gabas mai sallah ne? A'a, matsalar mu kawai muna amsa kalmar la ilaha illallah ne? A'a, matsalar mu kawai mun zo masu harshen Hausa ne? Ko kuma a'a, aikin mu kawai mu haifa ne mu ba ku ƙuri'a, mun bayar, idan kun tafi kan kujerunku sai a juya ta kashe in babu abin da zai faru, alhalin cewa kun fi kowa sanin cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa a iya arewa kawai suke faruwa, ba su taɓa faruwa a kudu ba. Ko a kudu suka faru, za ka ga da ɗan arewa suka faru. Shin ɗan arewa ba ɗan Najeriya ba ne? In ɗan Najeriya ne, a gaya mana. In kuma ba ɗan Najeriya ba ne, a zo a karɓi citizenship ɗinmu, a canza mana guraren zama gabaki ɗaya, sai mu tashi daga wannan Najeriya sai mu koma wani waje inda aka keɓance aka ce wannan shine namu. Idan kuskuren mu mun shigo musu ƙasar su ne, a gaya mana, a'a, yau wannan kun shigo, kuna shigo musu ƙasar su ne, sai mu tattara namu ya namu, sai mu koma ƙasar da take ita ce tamu. Dan Allah dan Annabi, manyan mahukuntan Najeriya waɗanda suke 'yan arewa, waɗanda idan irin haka ta faru da ɗan kudu guda ɗaya suke zuwa a yi ta ba da haƙuri, a tafi musu jaje, a tafi musu kaza, lallai su gaya wa waɗannan kudawan wannan karan ya kamata mu san cewa abin da ake musu mu ma ana mana, ba kawai su zo ba ne. Lallai waɗanda waɗannan abin ya faru da su, su ma sai an biya su diyya ta ahalin da aka taɓa musu, sai an zo an musu jaje, sai an kama waɗanda suka yi wannan abin an musu hukunci, saboda su ma 'yan Najeriya ne. Idan kuma kawai iya mu aka mayar bora, waɗanda ba 'yan ƙasa ba, ko kuma waɗanda ba su da kima, waɗanda ba su da mutunci, waɗanda kawai iya amfaninsu kawai su haifa, su ba da ƙuri'a, a hau a kashe su, kawai a fito a gaya mana. Amma wannan abin, wallahi summa tallahi, na rantsi da Allah, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To kowane addini ne da kai ka san addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne. Don billahi allazi la ilaha illa huwa, da addinin Musulunci bai san zaman lafiya, yadda musulmai suke da yawa, da ba wani arne da zai kuma hutawa.